Bayan cikar wa'adin da ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta baiwa shugabannin da suke mulki a jamhuriyar Nijar, wato sojoji da suka hamɓarar da shugabancin Muhammadu Bazoum wanda yake kan tafarkin dimokuraɗiyya. Ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa wato sojojin da suke mulkar jamhuriyar Nijar wa'adin sati guda na su mayar da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum, amma waɗannan sojoji sun yi biris da wannan wato umarni, a inda umarnin dai ya cika a ranar Lahadi, wato 6 ga watan Agusta shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa a jiya ne dai, wato Alhamis 10 ga watan Agusta shekarar 2023, ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da taron ƙoli a Abuja, Najeriya, a inda ta sanar da dakarunta su kasance cikin shiri domin kai ɗamarar yaƙi kan jamhuriyar Nijar, wato kuma musamman sojojin da suka gabatar da wannan juyin mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum. Sannan dai ƙungiyar ta ECOWAS ta bayyana cewa idan har hanyar diflomasiya da sasanci da sulhu bai yiwu ba, to muddin ba ta da wani zaɓi illa ta kai hari ga jamhuriyar ta Nijar kan sojojin da suka gudanar da mulki a jamhuriyar ta Nijar. Sannan kuma mai kallo da sauraron mu, zaka ji mu da wani abin ɗaura kai da kuma mamaki. Sojojin da suke gudanar da mulki a jamhuriyar ta Nijar sun yi barazanar kashe tsohon shugaban jamhuriyar Nijar da suka yi wa ku, wato shugaba Muhammadu Bazoum. Sun ce za su kashe shi muddin har idan sojoji suka kai hari kan jamhuriyar Nijar na umarnin da ECOWAS ta bayar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin da suke mulki a jamhuriyar Nijar sun ce za su kashe Muhammadu Bazoum. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun sha alwashin kashe hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, in har maƙwabtan ƙasashe suka yi yunƙurin ɗaukar matakin soja a kansu domin mayar da shi kan mulki. Kamfanin dillancin labaran Amurka na Associated Press ya rawaito cewa wakilin sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar ya shaidawa ƙaramar sakatariyar harkokin ƙasashen ƙetare ta Amurka, wato Victoria Nuland, hakan yayin wata ziyara da ta kai Nijar ɗin. Duk wani mataki na sasantawa da sojojin dai ya ci tura, inda suka hana kowa ya samu damar ganin jagoran juyin mulkin. Ita kanta Nuland ba amince ta ga jagoran juyin mulkin ko hamɓararren shugaban ba lokacin da ta kai ziyarar jamhuriyar ta Nijar, yayin da aka ƙi amincewa wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da na Ƙungiyar Tarayyar Afirka wato AU da ma na Ƙungiyar Haɓaka Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO zuwa ƙasar baki ɗaya. Ko da yake an hango jagoran juyin mulkin Abdurrahman Tchiani yana ganawa da Sarkin Kano na 14, kana shugaban ɗarikar Tijjaniyar Khalifa, wato Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, da ya jagoranci wata tawagar Najeriya zuwa Yamai. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.